Janaba kala biyu ce, akwai ikhtiyariya, akwai kuma wacce take lazimiya. Wannan ikhtiyari, kai ka zaɓi janabar, kai ka kusanci matarka da kanka, ka san da sanyin. Wannan kuma a littattafan fikihu tun daga Ahadari an gaya maka yadda za ka yi. Kada ɗayanku ya kusanci iyalansa sai ya taltali ruwa na zafi ko rusho da abin dafa ruwa. Kana gama janabar ka, kai wanka, kai jiran sallah. Wannan janabar ai ka san da ita. Wannan da ya samu kansa ya san da zai yi janaba, ba shi da uzurin da zai dakata ya ce saboda sanyi ko kuma saboda babu ruwan ɗumi. Idan dai mutum ya san ya kusanci iyali ya samu janaba, dole sai tashi ya yi wanka kawai, ko da na sanyi ne ko da na zafi ne. In na zafi ne, tashi ka nema. Bai kamata ma ka shiga janabar ba a littattafan fikihu baka taltali ruwan ba. Ka tabbatar janabar da za ka yi, ga ruwa nan yana kan wuta, kana gamawa silka shi za ka yi, kai wanka. Wannan muhimmi ne. Barin janaba ya daɗe a jikin mutum yana cutar da shi sosai, yana karya masa dafa'i. Masu zagin ka da yi da kai suna yi da kai, yana samun ka. Yanzu yanzu za ka fara talauci, ka fara waiwai kwana da janaba ne. Yanzu yanzu kai ta addu'a shiru. Baka ji ba mai martaba Murabus Sarki Sunusi na farko ya ce in dai mutum zai zama yana da janaba, zai riƙe janaba a minti 5, kowaye na fi ƙarfinsa, yana karya shi. Janaba, ka yi janaba ka kwanta har kai bacci, ina imani? Bai kamata ba. Amma janaba ba ta zaɓi ba, bacci ne ya zo ka samu kanka cikin janaba, to kana farkawa uzuri ya kauce. Kar maza maza ka nemi ruwa, in ma zafi ne. To idan har garin neman ruwa an yi sallah baka samu ba, wannan uzuri ne. Amma lalle ka tashi ka nemi ruwa ka dafa, in dai sanyi zai cutar da kai. In ko na sanyi ba zai cutar da kai ba, maza ka yi wanka da ruwan sanyi ka fito kai sallah, musamman masu bacci saboda asuba ko. To ko da wani lokaci ne dai janaba kenan. Inda uzuri da za a yi da ruhusa, ita ce janabar da baka san da ita ba ta same ka. Wannan ko da azumi ma tana samun mutum, kuma ba komai, ya yi wanka ya tsarki ya ci gaba da azuminsa. Sannan ka farka, wani bacci ya ɗauke shi, yana tunanin alwala kawai zai tashi ya yi, yana farka ya ji shi cikin janaba, ko zai maza ya ce ya wanka, ƙarshen ta an yi assalatu, kafin ya tsarki kila an tayar da sallah. Wannan ba komai, uzuri ne. Shi kuma uzurin baya dawama. Walle ka ce kullum za ka yi janaba, kullum baka samu asuba ba, kullum baka samu asuba ba. Idan ko kana son rayuwa lafiya, jikinka garau, zuciyarka garau, abubuwa su ta shigo ma, kana ɗan nema makaru ya ƙi ci, mai ta maye ka ta kama ka, to kar ka daɗe da janaba. Kuma kar ka ci kana da janaba, kar ka sha, ka daure. In kuma har ya zama labudda sai ka ci ko sai ka sha, to ka yi alwala ta halatta abubuwa ta janaba. Wannan alwalar da ba ta karyewa, in kai alwalar nan, kamboron fara ake ce mata, ga tsini ba ƙarfi. Alwala ce za ka yi iya nan ma, in kai ka kuskura baki, ka shaƙa ruwa, ka wanke fuska, ta yi. In ka so kuma ka wanke iya nan, sai ka koma kai bacci, kanka na ciwo, ƙila ba lokacin sallah ba ne. In kuma wani magani kake sha, lokacin ya yi ka sha. A wasu baƙi aka yi, za ka yi maza ka sallame su, sai ka zo ku gaisa. Kar ka je kana gaisawa da mutane ko kuma kana da janaba, ko ka zo kana shan ruwa kana da janaba, zai cutar da kai. Balle ta kai ka kana cin abinci da janaba, duk babu kyau. Kai maza kana janaba kai wanka. In ko ba haka ba, ka sake kana daɗewa da janaba, to duk wani mugun da ya jefo ka sai ya kama ka, don ka karya dafa in kanka. Wannan baccin ba daɗi ba ne. Shi sa shaiɗan in janaba ta samu magidanci, sannan ne zai ji gajiyar jima'in, za a yi ta girgiza ka kai ta bacci don maƙiya su yi nasara a kanka. Fita kasuwa ma ta gagara.
Ko ka fita ba ciniki, ba ciniki, ka dawo kuma rai a ɓace. Janaba ce, ba a sani ne. Kakka bari janaba ta zauna tare da kai. In ɗan makaranta ne, ka je a yi ta karatu ka kasa ganewa, jarrabawa ta zo kai ta kallon sili, barin janaba ne. Ko wani ya je ya yi zancen ka ya ce baka da kirki, wannan nan bai da mutunci, mugun mutum ne. Wannan kalmomin sun isa makaru, sai kai ta jin zazzaɓi, kai ta ciwon kai, aje a ce ba typhoid ba ne kuma ba malaria ba ne, kwana da janaba ne. Mutumin da yake zai tashi ya janaba da iyalansa, wannan ijtihadin ka yi shi ka kuma kasa ijtihadin wanka, ai bai kyau ba. Saboda haka wanda ya san yana kwana da janaba ko ya san yana bacci kafin rana ta hudo da safe, to idan ya shiga talauci ko ya shiga damuwar zuciya ko difference ya ciwon nan ya kama shi na damuwa, ko kuma ya shiga matsalar talauci, to kar ya zargi kowa sai kansa. An san mu fedewa muke hawo tsiya. Allah ya datar da mu. Na'am.